Kamar wannan gardi na Kano, tsohon ɗan wiwi na Kano. Kai ba ganin bakinsa, kai da ganin shi ka san diredi ne, diredi ne. Da kuma wannan ɗan wannan ƙungiya ne Madakila, dan wannan Madakila mara kunya, mara girmama na gaba da shi, bai san na gaba da shi ba. Kowa zai fito ci mutuncinsa a Najeriya, amma alhamdulillah ko yanzu ya taɓa yin ɗari mana duk rashin kunyar sai sake taɓo su mana. Tun da suka je suka sa aka sa shi a sarƙa daga kafa, hannunsa, wuya, ba hula, ya fito ba da haƙuri. Kaga sake iskancewa. Ai don neman yardan Allah ne. Allah da kake don shi yana ne na ganin ka, ba abin da ke ɓuya masa. In kana yi dan Allah, Allah zai gwada. Sai ka yi dan Allah. In ka zai ku fito ku ce mu ma muna kan yi, insha Allah da gyara gyara ba lokaci guda ake yin sa ba. Iyaka kaga dole kun kashe masa bakin mai hankali, ko kuma ba za ku gajiya ba. Da fito social media, mutanen waje masu gaba da malam, kamar wannan gardi na Kano, tsohon ɗan wiwi na Kano. Kai ba ganin bakinsa, kai da ganin shi ka san diredi ne, diredi ne. Da kuma wannan ɗan wannan ƙungiya ne Madakila, dan wannan Madakila mara kunya, mara girmama na gaba da shi, bai san na gaba da shi ba. Kowa zai fito ci mutuncinsa a Najeriya, amma alhamdulillah ko yanzu ya taɓa yin ɗari mana duk rashin kunyar sai sake taɓo su mana. Tun da suka je suka sa aka sa shi a sarƙa daga kafa, hannunsa, wuya, ba hula, ya fito ba da haƙuri. Kaga sake iskancewa ɗan ɗarika, bai sake masa wani iskancin ba. Dama iskanci ne, ba abin da ya sani banda cin mutunci. Shi yasa dakta ba cin mutuncin da bai wa dakta ba. Amma haka wannan ɗan Madakila duk abu da dusan ta yana sa baki, me yake haɗa shi da wannan guri? Malam ba akidan da ya yaka a rayuwarsa da mutuwarsa ma kamar Madakila. Amma da yake yakan a lokacin yana yakan Madakila, shi yasa ya dinga cin mutuncin dakta, wanda ko ni ba zai mu wannan cin mutuncin ba, don na girme shi. A musulunci ya kamata ya girmama ni, balle dakta. Amma haka yake rantsuwa wannan ko da ke ya gaji hauka ne, hauka kan ya riga ya gaje ta, duk wannan hauka ne. Ka duk abin da aka ce ka gaje ta ne, to fa akwai matsala, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Shi na riga ga duk inda ya zauna, ko da ya je Sudan, ai mun riga shi zuwa Sudan, in Sudan ne mun riga shi. Duk halwa da ya zauna sai wuta ta tashi. Duk kalwa da ya zauna, karatun kalwa yi. In wannan garijiyar da kake wannan da'awan ne, mu mun yi ma'a ali bayan muna jami'a, mun yi ma'a ali bayan na bar jami'a, na yi ma'a ali kuma guda uku ne duka duka Sudan, da na Kasala, da na Darfur a wilayatin Yala, da na cikin Asima Khartoum. Da haka shi da yake cin mutuncin dakta kafin haka, me ya za har za a saurare shi yanzu ya sake samun baki a harkar gidan dakta? Ya kamata a ce harkar gidan dakta, inda yana da kunya, mai hankali ne, irin cin mutuncin da ya dakta sai da ya zo ya rana kuka, ya san ba yafiya. Kuma bayan da ya ci na farko ya zo ya rungumi dakta, dakta ya ce Allah ya yafe mana, ya yafe. Amma wai bai ko bai ya bar gidan dakta bai ci gaba da cin mutuncin dakta, ya ci gaba da cin mutuncin dakta. Dakta ya yanki jiki ya mutu, ya san fa ya ɗebo bala'i wa kansa, sai yana kuka, Allah ya ji kan Bello Yabo, ba don ya mutu ba. Wallahi da yazo sai ya ce ƙarya ne dan wannan Madakila ke yi, ko kan ƙarya ne. Ko ya faɗi haka ba? Ya faɗa wallahi, kuma gaskiya ya faɗa, wallahi ƙarya ne. Bayan an tafiya haka, dama don me yasa ke cin mutuncin dakta? Don kungiyarsa da dakta ke taɓa mummunan ƙungiya ce Madakila. Don wallahi an bi na 'yan Madakila, wallahi Najeriya shugabanninmu wallahi sun dinga kama kowa ana sa shi a sarƙa.
In dai na 'yan madakila ne. Don shugabanni ba Allah suke tsoro ba yanzu. Ɗan maganan da malamai ke yi, a ce wai kurakurai babu shi, ganganci ne, ba kurakurai ba ne. To kuma menene? A ci gaba da wa'azi. Yau laifuffuka ake zuba laifuka da gangan ana wa'azi, amma an ki bari, amma an daina wa'azi? Ba daina wa'azi ba, wallahi ba daina wa'azi ba. Sai a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Amma a ce wannan waje ya shigo kamar wannan, kai da ganin sama kawai diredi ne dama. Wannan gaddi na Kano, tsohon dan wiwi ɗin nan, wanda irin yakan dakta da ya shirya sake faɗan magana kan majalisi, kai da ya ce ya san kai wiwi shegiya ce, duk yanda ka sha ta da ka zo ka barta, to yana ga kaman baya karewa sosai ne. Wala wani lokaci sai ya dan cije ka, kayi magana irin na yan wiwi. Ka'ida kenan, ka sha wiwi. Matasa, kar ku sha wiwi wallahi. Masa ku kiyaye shaye shaye. Duk wanda ka je kan su, wallahi sai ta dinga dan bayyana a jikinka. A kiyaye shaye shaye, matasa. A ce wani mutum irin irin wayan na wasu da su yi magana kan majalisin dakta, wanda ko kanku na ba shiri ne sai kuke ba, ba ne sai kuke ba. Kai dan madakila ka gaji hauka. Kai wannan gaddi, kai biredi ne, to me za ka faɗa? A dan Allah ya zamo yadda su suke ta rura wuta abin kuma, ma sai bango ya sage, sai bango fa ya sage. Wannan inda dan Allah yake, a ci gaba da gyara, kar a gajiya, a ce baya ɗauka, baya kaza, sai a ci gaba da yi. Ai dan Allah yake, Allah ya ga zuciyarku zai shirye shi. Kuma kun fita a wurin Allah, dama so kuke ku birge al'umma, ba Allah kuke so ku fita laifi a wurinsa ba, Allah kuke nema, sai ku ta gaya masa. Amma ka fito waya media wai kana sa karatu, kana faɗan wai ga kuskure, wannan shine zai gyara? Dan Allah wannan tsari shi zai kawo gyara? Wannan kuma tsari shine Allah zai amsa maka cewa kana da niyyar gyara dan Allah? Wannan tsari koma wane ne, a gaskiyan al'amari kawai dan Allah ne, wannan shi zai kawo gyara? Ina musulunci yake in ka tozarta mutum, ka raga mutum gaskiya da hanyar tozartawa kuma yadda? Akwai inda musulunci yake in kai wa'azi, kai wa'azi wa malami, ka gaji da masa wa'azi? Sai ka gaji? Ba za ka gajiya ba, wallahi dole yana gyarawa, wallahi dole yana gyarawa. Wannan kururuwa ne na shedan kawai. Ya ce a to ai in ba ku bayyana ba, a duniyar ce ƙungiya ne, kuma kun zama yan ƙungiya, tunda kuma in kun gana wasu kuna faɗa, in naku ba ku faɗa ba. Allah ya sani. Don wa kuke yi? Ba dan Allah ba ne? Allah ya sani kun gaya mishi kuma kuna kai. Amma yan ƙungiyar suna faɗa, wallahi ko a ɓoyen ba sa faɗa, ba sa wa'azi wa yan uwansu. Wallahi ko a ɓoyen ba sa wa'azi wa yan uwansu. Wai shi wannan diredi, wannan gaddi kuma diredi, yadda yake bibiyan kuskurakuran dakta malaminsa, fatawa da mummuna kan tasba. Ka duba komai da tasba, karantarwar tasba, wani ɗalibai kanana sun san matsayin tasba. Me ya ce malamin sa kan tasba? Me da malamin sai wannan ba da mummunan fatawa kan tasba? Wani duk manyan malaman ƙasar da masu ba haka ce, amma ya ba da mummunan fatawa kan tasba. Me ya ce masa shi wannan diredi? Kurakuran malaminsa ga su rututu, ba lokacin sa ba ne kawai, amma taɓa gyara masa sai datta. A duk lokaci mu nemi yardan Allah, dan Allah, mu nemi yardan Allah. Kar mu dinga yi don neman mu burge jama'a ko don mu kare kanmu daga jama'a, mu kare kanmu daga Allah shi ne babin aula. In Allah ya yarda.
Ya kare ka, wallahi har wurin jama'a ka kawo. Amma in ka sace wa jama'a kake neman ka kare kanka wurin jama'a, Allah ya barka da jama'a, wallahi sai ka rasa me yake maka daɗi.